Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bareroji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hamma. Hannun shi ya kai kan bakina tare da limshe idanun shi yana jin cikar ƙwalla a ƙwayar idanun shi. Ki daina firgita ni. Tsorata ni kike, kina razana ni, matuƙar tsoro nake ji. Idan har akwai abin da za ki faɗa min ya bani tsoro, kalmar mutuwa za ki yi. Kina son na yi kuka ne? Girgiza mishi kai na yi sannan ya shafa gashin gaban goshina yana faɗin, Masha Allah, good girl. Kar ki kuma faɗar hakan, ina son ganin ki cikin farin ciki. Hannuna na zagaya a jikin shi ina jin wani irin yanayi tare da saukar ƙwalla daga idanuna. Zan iya samun damar shiga kowane hali, amma idan na tuna da ƙaddarata sai na ji kamar ban dace da kai ba. Hamma, kai ne kawai ka san yadda nake ji. Hamma, ƙirjina zafi. Hamma, zan yi sallah na yi wanka. Ina son ka fitar da ni yawo. Miƙewa ya yi tare da duba wayar shi ya nemi lambar Kausar suka yi magana. Can sai gata da wasu nurse biyu. Ina jingine da jikin shi suka shigo. Matar Hamma Mohan, ko za ki tashi su riƙe ki? Ɗago kai ne ina kallon ta kafin na maida na rufe idanuna. Hamma na zai kai ni banɗaki idan ya so sai su min wankan. Kallon shi tai tana kallon Muna da take ƙara kifa kanta a ƙirjin shi. Alama ya mata da hannu suka fita, da kanshi ya kai ni banɗaki. Zai fita na riƙe hannun shi, ka taya ni warware gashin nan yana tsami. A hankali ya zauna ya warware min gashin sannan ya fara wanke min a hankali. Na tuna lokacin da innata take wanke min gashin har ruwan kanwa take zuba min domin ya karkarye yadda ba za a fahimci mace ce ni ba. Yau gashi ana wanke min shi. Buga ƙofar aka yi ya gyara murya. Gashin ba wai ya fita ba ne amma ganin yadda suka uzura ya fito ya sa ni korar shi. Ganin yadda suka uzura ya fito ya sa ni korar shi suka samu kan yake wanke min. Taimaka min suka yi na wankan, bayan gamawa suka bani towel na rufe kaina muka fito waje. Na samu har sun fita. Doguwar riga na saka sannan na kalli inda suka ajiye min abin sallah. Sallah ne musamman wanda na sani. Hamma na shigowa ina sallama. Kwana na nawa ne ina kwance? Kwana 3 da wunin yau 4. Dama na yi na jiya da yau, kawai na kawo kwanakin da ban yi su ba. Tare da neman gafarar Ubangiji sannan na shiga addu'ar Allah ya bayyana min iyayena idan suna raye. Idan sun mutu kuma ya ji kansu, idan tamu ta zo Allah ya kyautata namu. Ina cikin addu'o'in kuka ya ƙwace min domin sai lokacin nake jin komi yana zuwar min. Haka na zauna na cusa kaina a cikin cinyoyina. Zama ya a tabarmar yana kallo na sai da na gama kukan. Ya miƙa min ruwan sanyi na karɓa. Hannuna yana rawa sha na yi sannan na kalle shi. Ya isa haka. An jima za mu tafi yin hoton zuciyarki saboda kin fara tarin jini. Kuma ba a son haka, yana da illa. Ajiye kofin ne sannan na ce mishi to. Abincin ya ɗiba min da ruwan tea na fara sha ina amsar abincin yana kuma bani labaran ban dariya. Sai dariya nake. Muna gamawa na kwantar da kaina a kafaɗar shi. Ina sauke ajiyar zuciya. Shafa hannun yayi yana jin kamar ya ɓoye ni a ƙirjin shi. Bubbuga bayana yake yana bani labarin ban dariya. Wani na yi shiru wani na yi dariya haka dai har yanzu lokacin da aka ce mu shirya a mun hoton. Shi da kanshi ya kai ni yana riƙe da hannuna har inda za a yi hoton. Duk da mun samu mutane. Ganin mu da Dr. Kausar ya sa aka ce mu shiga, kasancewar an san 'yar shugaban ƙasa ce kuma bata damu da matsayin ubanta ba. Tana aikinta uwa uba an san waye mijinta. Hakan bai saka ta jin wata ce ita ba. Bayan mun gama muka fito ina jingine a jikin shi. Kwana na 7 aka sallame ni. Gidan Kausar ya kai ni, na zauna na ƙara jin daɗin jikina. Sannan ya kawo min komi da ya min. Har da wani apartment da shi da yake cikin gari. Ko da muka je apartment ɗin ya yi min kyau. Ya yi min kyau, ya shirya komi a cikin gidan, juyawa ne tare da kallon shi, duk nawa ne. Limshe idanun shi ya yi sannan ya buɗe min, dariya ne domin hakan ya sa ni farin ciki. Hamma, na gode. You deserve more. Kin cancanci hakan, kamar wacce aka sa min battery. Haka ne ta mazari a gaban shi. Kafin ya tako gabana ya rungume ni, murmushi ne domin abin da nake son yi ne na kasa. Shi kuma mutum ne da yake saurin ɗago ka.
Ba na tunanin banza a kanki saboda ke uwar yarana ce. Kullum burina ta ya zan mallake ki, ta ya zan samu nutsuwa idan na mallake ki. Don haka ba na taɓa saka tunanin wani abun a raina. Ke nake so ba kayan jikinki ba. Ko kin manta ke mata maza ce? Mintsine shi na yi ina mai ture shi. Yarinyar nan kin zama kura, wannan mintsinin fa gaskiya sai na rama. Fara zagaye falon muke ina dariya yana bi na ina zille mishi. Kafin na gaji na zube a saman sofa ina ajiyar zuciya. Beauty, za ki fara aiki a babban kotun ƙoli na ƙasar nan. Ni dai don Allah ki rufa wa zuciyata asiri domin na ganki da wani wallahi hannuna na kai bakin shi ina kallon ƙwayar idanun shi. Insha Allahu babu abin da zai faru, ina tare da kai ne saboda ina raye. Idan babu kai tabbas ni matacciya ce, ba zan tsallake dokar ka ba. Hannun shi ya ɗaura a kafaɗata yana kallon yadda nake taɓe baki, goshina ya sumbata. Tare da shafa bakina yana faɗin insha Allahu ina nan zuwa kanku. Dukan ƙirjin shi na ina dariya, Hamma Allah ya yaye maka. Na faɗa ina dariya, kicin ya nuna min ba laifin komi. Ba laifin komi gidan ya yi min, gyaɗa kai nake ina dariya sannan na ce mishi amma gaskiya gidan ya yi kyau. Amma ya yi min girma, ko za ka iya nema min roommate? Jan hanci na yana faɗin a yadda duniya ta lalace. Salon na ɗauko miki ‘yar iska ta lalata min ke? Tab ba da ni ba. Riƙe hannun rigar shi ne ina kallon shi, don Allah fa. Na faɗa kamar zan yi kuka. Wallahi Maimun ki fita idona. Babu wanda zan kawo miki ku zauna tare. Gidan bai miki ba ne na sauya miki? Hamma ya yi min. Amma idan da wani a kusa da ni zan ji daɗi da nutsuwa. A ce babu kowa a cikin gidan. Sannan ka duba da kyau ba ni da lafiya, zuciyata tana ciwo. Idan ciwon ya tashi waye zai taimaka min kafin wani ya sani? Amma tunda ka ce ga yadda kake so hakan za a yi. Na faɗa a hankali, shi kenan zan duba miki ko da dattijuwa ce. Washe bakina ne ina kallon shi, na gode sosai. Sumbatar goshina yana faɗin wato never mind, kar ki damu. Haka ya shiga kicin tare da ɗaura apron, ina kallon shi ya ciro kaza a fridge yana kallo na yana murmushi ya shiga aikin shi. Bayan awa 1 zuwa 2 ya kammala girkin, sai haɗiye yawu nake ina lashe bakina. Hamma abincin nan zai yi daɗi wallahi. Gashi ba zan iya bawa mai kwaɗayi ba. Ayya Hamma na ɗan sammin ɗan kaɗan mana. Na miƙa mishi plate. Saka ludayi ya a miyar ya ɗangwalo miyar ya saka min a saman plate ɗin yana murmushi. Hamma na wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Samman don Allah wallahi yawuna ya gama tsinkewa. To ɗaure shi tunda ya tsinke. Ya faɗa yana murmushin jin daɗi. Ka yi haƙuri ka ji, ka ciyar da ni kamar yadda tattabara yake ciyar da matar shi. Na faɗa ina wani tsuma. Takowa yana kallon cikin idanuna kafin ya ɗauki plate ɗin. Zan ciyar da ke sama da yadda tattabara yake ciyar da iyalan shi. Zan gina miki sheƙa kamar yadda tattabara yake gina sheƙar matar shi. Zan kula da ke kamar yadda tattabara yake kula da matar shi. Ki yarda da ni a duk lokacin da ƙaddara ta shigo mana. Ki yi min kyakkyawar fahimta, ki yarda da ni, ki yi min adalci, ki fahimce ni. Kar ki yarda shaiɗan da shaiɗanun mutane da aljanunsu su raba mu, kin ji? Gyaɗa mishi kai nai ina jin ƙwalla na zubo min. Share ƙwallar nai ina kallon shi. Amsar plate ɗin yayi ya zuba min makaroni da miyar kazar. Zuba min ya ɗauko. Ya ɗauko min ruwa ya ajiye min sannan ya ciyar da ni da hannun shi, ina ƙoshi na ɗauki cokalin zan fara bashi. Ya amsa tare da cewa babu ruwanki da ni. Haka ya zubo nashi ina kallon shi ya ci ya ƙoshi sannan ya shiga min hira. Kafin ya ja hannuna zuwa ban ɗaki ya ce min ki yi alwala zan tafi masallaci. Gidan nan akwai mutane masu haya. Ƙasan shi shaguna ne sai kuma ki kula da kanki, akwai babban falo inda ake hira, banda shiga harkar kowa babu ruwanki da su. Kowa ya yi harkar gaban shi. Ban hana gaisuwa ba, ban hana gaisuwa ko barka ba, ke ce kawai bana son ana shigo miki. Kuma ban ce ki shigar musu ba. Halin ɗan adam da wuya, kar ki shiga su sa miki damuwa. Insha Allahu, na faɗa ina kallon shi, banɗaki na shiga. Sai da na yi wanka da alwala sannan na fito ina kallon yadda ake gyara min ɗakin. A hankali na taka na buɗe wardrobe ɗin, na ga wardrobe ɗin da na gani a ɗakin ikon Allah. Gefen dogayen riguna daban, gefen riga da zani daban, sai riga da siket, sai ƙananun kaya masu kyau da inganci. Ɗaukar doguwar riga ne na saka tare da wata hijab da na gani a gefensu daban. Abin sallah na ɗauka na gabatar da sallar azahar. Sannan na shiga addu'o'i.
Ina idarwa na sha magani kafin na kwanta, ina nazarin abin da ya hana shi dawowa. A can kuwa fadar shugaban ƙasa, jarida aka buga shafin farko, hoton Hamma Mohan da Maimunari. Abin mamaki, magana dai masu matuƙar zafi aka rubuta. Shin me za mu ce dangane da Major General Mohan Mamman Nasir? Ita wannan wace ce mishi da yake riƙe da ita? Shin me ya hana shi aure? Me ya hana shi aure yana rayuwar da ta yi mishi? A cikin shafi na 5 na jaridar aka sake saka hoton shi da na Maimunari, wanda suka yi a Dubai tana sanye da ƙananun kaya, musamman ranar da suka shiga club. An ce mana bai da lafiya, ashe mutum kawai watsewar shi yake abin shi. To ita yarinyar 'yar waye, kuma iyayenta su ma suna ina? Kallon su Prime Minister yayi yana faɗin, Allah ya kyauta, amma ban ga abin yayatawa ba. Sannan kuma ministan labarai za mu tuntuɓa da wannan abun tunda shiru ya sannan ya kuma kallon su ya ce musu, ku bar zancen kawai, Allah ya rufe asiri. Daga haka ya sallame su. Kiran Mohan ya yi can kuma sai gashi zama ya bayan ya gaishe shi, tura mishi hoton ya yi. Murmushi ya sannan ya ce mishi, Abu, hoton ya yi kyau sosai. Wannan ne ban ji daɗin ganin shi ba kuma ban san me zan ce ba, amma ita ce Almamun da ta yi jinyata. Ya faɗa yana sunkuyar da kanshi, kana son ta ne? Da sauri ya ɗago kanshi, i Abuna. Hadir da Salman sun mun magana, sai Kausar ita ma ta yi min magana akan na tausasa mahaifiyarku a kanka. Insha Allahu zan yi yadda ya dace. Shiru ya tare da jan fasali kafin ya ci gaba da cewa, ita Hanan fa, insha Allahu zan ji da komi.
Allah ya yi muku albarka. Amin ya Allah Abbu. Sannan ya fita. Yana fita ofishin baban shi, wayar Hajiya Latifa na shigo mishi. Cikin diriri cewa ya ɗauka, ina son ganin ka. To Ammi. A rikice ya nufi gidan kai jama'a. Ruwan bala'i ya sha na masifa, haka ya zuba tagumi kafin ya ninke ta baibai. Wallahi Ammi, ni da Dad duk duniya ba ni da masoyi irin Hanan. Daga yau dan na fita da ita har sai an yi baikon mu. Ya ga 'yar dangi zan kula bare. Ina 'yar dangi? Ina 'yar dangi na nake so. A nan ya cinye ta da baki ya ta rarrashin ta sannan ya miƙe zai tafi, ta ce mishi, abincin ka fa. Ammi, a kawo min part ɗina. Duk ina saka ran ganin shi har na cire rai, washe gari sai ga direba ya zo ya kai ni babban kotun ƙasar. A nan na yi komi sannan na gama zan tafi na ga sunan jikin Katsina Maimunari Umar Wudadabe. Shiru ne kafin na saki murmushi. Sannan na fara gabatar da abin da ya kawo ni. Dan Allah na ce ba. Ɗago kai ta yi sannan ta ce min, ina jin ki. Sunana Maimunari Ismail Umar Wudadabe. Murmushi ta sannan ta ce min, Rukayya Hussein Adam Auta. Miƙa mata hannu ne sannan ta miƙa min nata. Ofishin Justice aka tura ni kuma ni baƙuwa ce. Miƙewa ta yi za ta raka ni. Ok, tun wancan satin na fara aiki a nan muna a nan. Ni ma turo ni aka yi daga Agadas, mu je na nuna miki. ‘Yan mata ji mana, ina neman barista Maimunari, ya faɗa daga bayana. Kar ki kula shi, mu je neman magana yake. Kin ga ƙawarmu, ki kula ni in dai da gaske ne. Juyawa ne a fusace, ƙaton teddy bear na gani daidai misali a hannun shi. Sorry ya faɗa min. Ɗauke kai ne ina kallon shi. Fiancé ɗinki ne? Ƙyale shi kar ki kula. Fiancé ɗinki ne? Ƙyale shi kar ki kula shi, ki yi haƙuri, kin sha magani, kin karya? Amsar dole ne tare da ya maka mishi ina kuka. Ka san yadda zuciyata ta kwana da son sanin wani hali kake? Ko kira na ba kai ba, ban sani ba, kar ka kuma zuwa nan, dube shi ƙaton mutum kawai. Mu je kin ji ƙawata? Lallai ka ci duka, gobe ma ka ƙara. To duk wannan fushin na me? Da ban ce zan yi Duk wannan fushin na me? Ban ce zan yi sabuwar budurwa ba. Cak na tsaya tare da juyawa na kalle shi kamar na rufe shi da duka. Haka na share shi. Bin bayan Mira ofishin alƙali, muna zuwa muka samu masinjan shi. Ya shiga ya gaya mishi kafin mu shiga. Hamman Mohan ya tare ƙofar tare da shiga cikin ofis ɗin ya rufe yana ta rubutu. Jan kujera ya yi tare da zama sannan ya ci gaba da kallon shi, mai girma alƙali. Ɗago manyan idanun shi ya tare da kallon shi yana son tuna inda ya san fuskar shi amma ya manta.
Sunana Mohan, Mamman Nasir. Yarinya ta za ta zo sanin makamar aiki. To na ji an ce baka taɓa aure ba ne, shi ne na zo da kaina mu yi magana ɗaya. Yarinya a ƙarƙashin da'irata take, kai kuma a ƙarƙashin da'irar mahaifina kake. Ban san yadda za ka ɗauki batuna ba, amma tabbas zan iya komi a kan Beauty. Don haka za ta shigo a yi komi cikin mutuntaka. Ba sai na gaya maka ina haukar santa ba, amma to gargaɗi ne ba shawara ba. Ya faɗa bayan ya miƙe tare da buɗe ƙofar. Shigowa ta yi bayan ta buga mishi dolin tana faɗin, ka yi min laifi amma hakan bai saka ka ka fahimci yadda nake ji ba. Me yasa jiya baka dawo ba? Kasa barci ne fa har sai da na sha magani. Buɗe min hannun shi na yi. Buɗe min hannun shi ya yi. Hamma na, ina son ka, kar ka manta da ni. Idan ba so kake na mutu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.
Assalamu alaikum.